Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai taken Shafa Labari TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarinmu mai suna Wata Tafiyar, mallakar Jidda Umar. Wata Tafiyar littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku, kai har ma ya wa'azantar da masu saurare. Ku dai kawai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Wata Tafiyar, babi na farko. Babban gida ne irin na matsakaita ƙarfi, waɗanda ake ma laƙabi da gidan ɗan nan ne. Gida ne mai ɗauke da shiyoyi biyar, wanda huɗu daga ciki 'ya'yan Nanne ne a ciki da iyalansu. Sai shiya ɗaya wanda tsohuwa Nanne ne a ciki. Babban abin da zai ba mai karatu mamaki shine yadda duk girman wannan gidan, da zaran ƙarfe 7 na yamma ta yi, to za ka ga kowane shiya suna shigewa ɗaki, suna kullo ƙofofi da winduna, duk zafi duk sanyi. Magana nake ji ƙasa-ƙasa a ɗayan shiyar, wanda hakan ya sa na leƙa don ganin me ke faruwa. Karima, wai ba da ke nake magana ba? Mama, don Allah ki yi haƙuri, ina jira ne talgen ya ɗan ƙara nuna sai in tuƙa tuwon. Amma dai baki da hankali. Kina ganin saura mintuna 5 ƙarfe 7 ta yi, shi ne za ki ce sauran kaɗan? Sauran kaɗan in ji ƙaniyarki? Tuwon banza tuwon wofi? Da in sha dukan aljanu ai gara mu bar tuwon a nan. In ya so mu kwana da yunwa. Maza sauke talgen ki shiga da murhun ɗaki. Ba da fuska ta yi, mama yanzu fa lokacin zafi ne. Kuma shi ne za a shigar da murhu ɗaki? Abincin za a kulle ƙofa da windo, ta ina iska zai fita? Mama, ai sai zafi ya kashe mu. Dundu ta darka mata a baya, amma dai ke kam Karima an yi ‘yar banzan ‘ya. Da dukan aljanu ai gwara zafi ya kashe mu. Na san yanzu za ki ji ta fara tunda ita yanzu garin ta ke wayewa. Bata bi ta kan Karima ba ta shigar da murhu ɗaki da duk wani kayan amfaninsu, har ta da kwanukan da suke fitsari a ciki. Don a cewarsu ba za su fito ba haka kawai, kai baka sha dukan ƙato ba ka sha na aljanu. Shi yasa in ma ya kama su shiga da fon kashi ne, to gwara su yi kashin a ɗaki su kwana da wari. In ya so da asuba sa fito su zubar lokacin daren ta yayi. Ƙarfe 7 daidai na bugawa na fara jin wani irin ihu, wanda da farko a hankali yake fitowa haɗi da magana. Zuwa can sai kuma ihun ya fara da ɗan ƙarfi. A hankali nake takawa domin son zuwa ganin me ke faruwa. Jin kamar ta shiyar tsakiya ne yasa na shiga. Wani ɗaki ne wanda ƙofar shi yake a buɗe. Zaune take ƙafarta a tankwashe, yayin da suman kanta ya sauko ya rufe mata fuska, ya sauko har gadon bayanta. Hakan ya sa bana iya ganin fuskarta. Riƙe take da ƙatuwar sanda a hannunta tana buga a gefenta. Idan ta buga a gabanta sai kuma ta juya gefenta da sauri ta buga sandar da ƙarfi. Can kuma sai ta shiga karkaɗe jikinta. Yanda ka san dai wance ke dukan wani abu. Haka kuma kamar wacce cinnaku ke bi a jiki. Ihu ta yi tana ƙara buga sandar da ƙarfi. Ku mutu, ku mutu. Yauwa na kashi na shiga, saura kai, saura kai. Nan ta shiga karkaɗe jiki. Ku sake ni, ku sauka a jikina, ba inda zan ci. Ni wallahi ba zan bi ku ba. Wani irin ihu mai razanarwa ta yi, wanda idan har ka nutsu ka saurara za ka fahimci irin rauni da gajiyawa da ke tattare da mai wannan murya. Can kuma kamar wacce aka wa ƙato maganar da ƙarfi, sai gashi ta fara karanta Ayatul Kursiyu. Yi take yi da ƙarfinta tana ƙara maimaitawa. Zuwa ƙarfe 2 na dare sai gashi ta fito. Daidai ƙaton bishiyar da ke tsakar gidan ta tsaya tana sauraron kukan mujiya, wanda ya ƙara gaba ɗaya gidan, ya karaɗe gaba ɗaya gidan. Sam ba shi da daɗin sauraro, domin idan ka ji wannan kukan dole tsikar jikinka ya tashi. Tsince-tsince take yi a tsakar gidan. Sai da ta gama tara iya adadin da za ta iya. Sannan ta shiga ɗaukar, tana jefa dutsen da ƙarfi saman bishiyar, tana jefa ma mujiyar, kuma tana ci gaba da karatun da ƙarfi. Wani lokaci kuma ta yi ihu har ma ta ce ba zan je ba. Ku ta kira na ba zan bi ku ba.
Wannan shine asalin abin da take yi a kowane dare, wanda ya kasance yanzu tsayin watanni 8 kenan da wannan lalurar ya same ta. Da wannan lalurar ya samu ahalin gidan nan ne. Wanda idan ta fara tun 7 na maraice sai ƙarfe 5 na asuba suke samun salama. Washe gari da safe ɗakin Inna ta shiga da sallama. Zaune suke suna karyawa. Inna, ina kwana? Lafiya ƙalau Asma'u, da fatan kin tashi lafiya. Na tashi lafiya Inna. Shigowar baba ɗakin ne ya katse su. Neman wuri ya zauna. Baba, ina kwana? Da ban kwana ba za ki gani? Shiru tai tana dukar da kai. Saude, ba yarinyar nan abin karanta taban nan. Duk yaran da ke wurin kusan su biyar ba wanda ya ce komai. Ita ma Inna bata ce komai ba, sai ma miƙa mata wani kofin silba da ta yi, wanda ke ɗauke da koko sai ƙosai da ta ɗibar mata. Na gode. Ta faɗa ta ɗauki abin karin ta fita. Ɗaki ta koma ta ajiye, sannan ta ƙara fita tana shiga kowane shiya tana gaida su. Wasu su amsa, wasu su bi ta da harara. Shiyan Baba Auwalu ne na ƙarshe da ta shiga. Daga nan sai shiyan nan ne. A ƙofar shiga ne suka kusa cin karo da Hafiza. Da sauri ta matsa baya, a'a Anti Asma'u, zo ki shiga. Murmushi ta yi, mun tashi lafiya Hafiza. Lafiya ƙalau Anti Asma'u. Na ga kwana biyu baki zo kin taya ni hira ba. Ko dai ke ma kin fara tsoro na ne Hafiza? Ina, wallahi ba haka ba ne antina. Kwana biyun ga ina tsayawa karatu ne shi yasa. Kuma kin san mun kusa fara jarabawa ƙarshen zango shi yasa. Amma ina san kin san ko da kowa zai guje ki dan lalura, ni ba zan taɓa gudun ki ba. Saboda kin nuna mana gatan da ko wanda muke ciki ɗaya ba su nuna mana ba. Yanzu dan lalura ya same ki sai kowa ya manta baya ya guje ki? To ni ban manta baya ba anti, insha Allah zuwa anjima zan zo mu sha hira. Murmushi ta yi wanda ke ƙara wa fuskar ta kyau da kwarjini. Tana mai jin sanyi a zuciyarta don kafi yaran gidan gudun ta suke. Haka ma iyayensu. Ba ma su bari yaran su mata magana in ba ita Hafizan ba. Kai Allah sarki duniya. Ba ka sanin masoyinka sai yau an waye gari kana tare da wani lalura. A lokacin za ka gane masoyinka ko maƙiyinka. Shikenan Hafiza, sai na ganki. To anti zaki gani. To anti zaki gaida nan ne? Eh, in ce dai idon ta biyu. Idon ta biyu tana ma zaune ne. Daga nan sallama suka yi yayin da ita ta shiga ɗakin nan ne. Tsohuwa mai ran ƙarfe gaisuwa suka yi, sannan ta nemi gefe ta zauna a raguɓe. Kallon ta nan ne ta yi tana murmushi ganin irin zaman da ta yi. Fetal, ɗago kai ta tana kallon kakar tasu, wacce duk duniya ita kaɗai ke kiranta da wannan sunan Fetal. Yana nufin ƙarama. Zo mana. Tasowa ta yi hankali ta tsugunna a gabanta. Rige mata hannu ta yi. Menene? Hawaye ne ya zubo mata kan kyakkyawan zagayayyen fuskarta, yayin da ta ƙara lumshe matsakaitan idanuwanta. Hakan ne ya ba mu zarazaran gashin idonta damar kwantawa, yayin da wasu hawayen suka ƙara saukowa. Madaidaicin bakinta mai ɗan faɗi ta buɗe. Nan ne kowa guduna yake saboda lalura na. Babu mai son zama kusa da ni, gashi saboda ni kuna ta kashe kuɗin ku ke da Baba Mudansir a kaina. Nan ne ba zan warke ba ko? Gashi ma har wasu suna kira na mahaukaciya. Ita ma nan ne kuka take. Za ki warke Fetal insha Allahu. Ita kuma Shu'umar da ta miki wannan ɗanyen aikin ba don ta wulaƙanta ki ba, sai don ta kashe ki ta raba ki da rayuwarki gaba ɗaya. Allah ba zai ba ta sa'a ba insha Allah. Tun daga shi duk inda muka je ita ake cewa. Kai Allah ya isar mana tsakaninmu da wannan shaiɗaniyar matar. Za ta ga abinta da yardar Allah. Nan ne me na mata. Naga ko zaman kishi ba mu yi da ita ba. Kuma na riƙe mata ‘'ya'yanta amana. Amma shi ne za ta nemi rayuwata bayan ta raba ni da mijina alhalin ba sa tare. Me na mata da na cancanci irin wannan hukunci? Ta ƙarasa faɗa tana kifa kanta saman cinyar nan ne. Tana rusa kuka mai matuƙar tayar da hankali. Tabbas Asma'u abin tausayi ce, wacce ta cancanci da a tausaya mata. Abu ɗaya ne kawai ya riƙe taimakonta wanda yake kare ta, ya kuma hana su cin nasara a kanta, wanda da tuni sun kashe ta sai dai labarinta. Don da bakinsu suka faɗa a lokacin da aka kai ta wurin wani mai magani. Wanda a lokacin ne aka fara samun nasara a kansu, har aka samu suka fara magana, don suka faɗi wacce ta turo su. Sannan su ba komai suke so ba illa rayuwarta kawai suke buƙata.
Duk irin wahalar da suke sha a wurin malamai, amma sun ƙi fita. Kamar yadda suka kasa cin nasara a kanta. Domin Asma'u yarinya ce mahaddaciyar Alƙur'ani, wanda duk wannan bala'in da take ciki karatun Alƙur'ani baya taɓa barin bakinta. Hakan ne ke hana su cin galaba a kanta. Idan sun so sukan ɗaura wa mutane tsanarta ta hanyar saka mata rashin kunya na tsiya. Don wani bi za ta zauna rumi-rumi ku yi hira da ita. Amma idan in iskan na kusa, idan ta fara zuba rashin kunya sai ka ji kamar ka tsine mata albarka saboda takaici. Don wani bin idan abin ya motsa, in tana yi har wani watsar da miyau gefe za ka ga ta ne. Irin dai na tattausan marasa kunya. Ga mai hankali idan ya ga hakan yakan mata faɗin samun sauƙi da shari'a. Domin duk wanda ya san Asma'u da ya san wannan ba halinta ba ne sam. Amma ga mutanen waɗanda ba sa tuna baya, sai dai su bi ta da zagi da tsinuwa. Ajiyar zuciya ya sauke, wannan duk tunanin Baba Mudassir ne, wanda tun ɗazu yake tsaye bakin ƙofa yana jin su, don ba su ma san da zuwan shi ba. Ganin kukan nasu ba mai ƙarewa ba ne ya sa ya shiga kawai. Ni kam, wai yaushe za ku gama kukan nan ne? Ya faɗa yana ɓata fuska. Ɗan nan duk ran da Allah ya nuna min fitar ta dawo mutum kamar kowa. To yanzu ita ba mutum ba ce? To da dai sauƙi. Tunda yanzu za ka ganta a mutum, zuwa anjima ta koma kamar wata aljana ko mahaukaciya. Kaga ta ina zan kira ta da mutum? Girgiza kai kawai yake. Ke Asma'u, ɗaga ta. Ɗaga ta tayi tana gyara zama. Sannan cikin dasasshiyar muryar ta ce, "Babana, ka tashi lafiya?" Murmushi yayi, ya kukan banza? Ga yanayin kin sa mana uwa kuka. Ita dai bata ce komai ba sai dukar da kai da ta yi. Cikin sanyin murya da lallashi ya shiga yi musu nasiha ita da Nanni. Nasiha sosai ya musu wanda sai da ya tabbatar da jikinsu ya yi sanyi. Sannan ya ma Nanne sallama ya fita. Share guntun hawayen da ta yi, "Nanne, ni zan koma, sai zuwa anjima." To Fetal, Allah ya ƙara kare ki. Amin Nanne. Shi yanzu ta koma cikin nutsuwa ta kammala karyawa. Ta ɗauraye kofin. Sallama ta yi ɗakin Inna Saudi, wacce har zuwa lokacin suna zaune suna hira da Baba. Duk da sun gama karyawa, yara kuma duk sun tafi makaranta. Inna, ga kofin, to ajiye nan Asma'u. Kasancewar ta ga takalmin Baba a ƙofar yasa ta ce, "Sannu Baba." Banza da ita kamar bai ji ta ba. Ƙara maimaitawa ta yi, "Sannu Baba." Cikin hasala ya taso mata, "Haba mana, ke wace irin yarinya ce? Kin ce sannu ya ƙyale ki, kin kuma cewa, to ba sai ki rabu da ni ba, aikin banza kawai." Dokar da kai ta yi bata ce komai ba, don in dai wannan ne ta rige ta saba. Ta riga ta saba. Tashi ta yi ta koma ɗaki tana tunanin me ta tsare mishi haka cikin waɗannan watanni. Gaba ɗaya ya sauya. Dama ba wani ɗasawa suke sosai da shi ba, amma kuma abin bai kai haka ba. Tana ganin ta wuce ta dawo da kallon ta kanshi. Haba ɗan nan ne, me yasa kake ma yarinyar nan haka ne bayan ta kasance amana ce a wurinka? Da yaushe ta zama amana a wurina? To ban dai san ko a wurinki take amana ba. Kar ka manta, Asma'u ‘ya ce a gare ka, ko ka ƙi ko ka so. Domin ɗiyar ƙanwarka ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka dole a kira ta da taka. Ni sam wallahi bana jin daɗin irin yadda kake da yarinyar nan. Don Allah ka dinga sassauta mata. Turbine fuska yayi, ina fatan dai kin san da cewa uwarta ba mutuwa ta yi ba. Kin san duk abin da ya faru. Haka kawai muna fama da kanmu za ta kama mana jinjira ta tsallake ta yi tafiyarta. Yau kusan shekara nawa kenan? Shekara 22. Don ba zan taɓa mantawa ba. Menene dalilin ta na yin haka? Shine har zaki ce na riƙa tausayinta? Ina tsinannin dangin ubanta? Tunda abin ya faru kin ga kafar wani a cikin su? Don haka ki kama min bakinki, na san abin da nake. Kuma baki isa ki canja ni daga yanda nake ba. Yana kaiwa nan ya tashi fu ya bar mata ɗakin. Shiyan nan ne ya nufa domin zuwa ya gaishe ta. Don bai samu shiga da suka dawo masallaci ba. Da Allah ya kyauta kawai ta bi shi. Don ita kam har ƙasan zuciyarta Asma'u kamar ‘yar take a wurinta. Kuma tana son yarinyar sosai kamar yadda take son uwarta. Don sun yi abotar arziki sosai da ita. Shi yasa a koda yaushe take matuƙar tausayin yarinyar a duk lokacin da ta kalle ta. Gaskiya Asma'u ba ta yi dacen aure ba za ta ci, ko kuwa ya ma za ta saka abin oho, tunda da miji na bala'in santa. Kai wannan abu sai dai mu ce Allah ya mana maganin shi. Ganin ta gaji da zaman ne yasa kawai hijabinta ta fita. Leƙawa ta yi ta ce ma Inna ta leƙa gidansu Asiya.
A dawo lafiya ta mata. Da sallama ta shiga gidan. Maman Asiya ce ta amsa mata. Don haka gaishe ta ta yi. Mama Asiya na ciki kuwa? Ban sani ba, amma bari in duba. Ɗaki ta shiga, zaune ta da wata 'yar budurwa wacce za ta zo tsara da Asma'u. Tana ganin shigowar mamanta da sauri ta riƙe mata hannu. Mama, dan Allah ki taimake ni ki rufa min asiri. Ba zan iya ko da zama kusa da Asma'u ba. Don wallahi tsoronta nake ji kar ta zo muna hira ta shaƙe ni. Kan a kawo min ɗauki na mutu. Saura kaɗan maman ta fashe da dariya. Ganin yadda Asiyar ta riƙe mata hannu gam kamar ta ce dole sai ta je. Gashi sai wani zazzare ido take yi. Amma ai na ga ƙawarki ce tun da taron ku tashi. Ko ba komai akwai ƙauna a tsakaninku. Da sauri ta katse maman, a da kenan, amma ba yanzu ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.